Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Hikayar Sindbad Mai Teku da Sindbad Ɗan Dako, wanda za ku saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sindbad ya ci gaba da ba da labari ya ce, "Tun kafin tsuntsuwa ta fara cin naman nan, sai na ji ana tsawa da kururuwa, ana buga itace ga ƙasa domin dai a tsoratar da ita. Tsuntsuwa ta firgita ta tashi sama ta bar dabban nan, ni kuma sai na ture dabbar daga kaina na miƙe tsaye, tufafina duk sun rine da jinin dabbar. Attajirin da ya kori tsuntsuwan nan bai ko kula da ni ba, hankalinsa na ga lu'ulu'un da zai cire daga jikin dabbar. Sai da ya zo kusa ga dabbar sai ya ganni tsaye kamar gawar da ta tashi. Saboda tsananin tsoro sai ya yi mutuwar tsaye, ya kasa yin gaba balle baya, ko bakinsa ma ya kasa motsawa balle ya yi mini magana. Amma saboda son dukiya irin ta ɗan adam, da ya farfaɗo daga mutuwar tsayen da ya yi, sai na ga ya duƙa wurin dabbar nan yana duba ƙarƙashinta. Ya juya ta gaba ɗaya bai samu lu'ulu'u ko ɗaya ba, sai ya buga salallami yana cewa, babu sarki sai Allah mai girma da ɗaukaka, wanda muke neman kariyarsa daga sharrin shaiɗan jefaffe. Ya yi ta tafa hannuwa yana salati cike da jimami yana cewa, ya aka yi wannan abu ya faru? Shi kenan na yi asarar dabbata." Na matsa kusa gare shi, yana ganina sai hankalinsa ya komo gare ni, ya tambaye ni, wane ne kai, mutum ko aljan, ya aka yi ka zo nan? Na amsa masa, kada ka ji tsoro, ni mutum ne falke, labarina yana da ban mamaki. Yadda na shiga cikin wannan kwari kuma na fito abu ne mai matuƙar ɗaure kai. Ina so ka kwantar da hankalinka, idan dai don lu'ulu'un da ake samu ne a cikin wannan kwari, zan baka wanda zai ishe ka har tsawon rayuwarka. Sai na ga fuskar tajirin nan ta washe da farin ciki, ya duƙa ya yi ta gode mini kamar wanda aka ba duniya duka. Muka yi ta mayar da zance ni da shi har ‘yan uwansa suka jiyo mu, suka fito daga inda suke laɓe suka zo wurinmu. Kowannensu kuwa ya jefa dabbarsa a cikin kwarin nan. Muka gaisa da juna, suka ja ni muka nufi cikin gari. Muna tafe ina gaya musu labarina. Na gaya musu yadda muka shigo cikin teku tare da ‘yan uwana fatake, da yadda muka yaɗa zango a cikin tsibirin da bacci ya ɗauke ni, aka bar ni can. Na faɗa musu dabarar da na yi na ɗaure jikina a ƙafar Rikki har ya kawo ni cikin kwarin lu'ulu'u, da irin macizan da na gani a cikin kwarin. Na gaya musu dabarar da na yi na fito daga cikin kwarin. Da suka ji wannan labari sai na ga suna ta kaɗa kai don mamaki. Na ɗebo lu'ulu'u mai yawa na ba mai dabbar da tsuntsu ya fito da ita. Su ma shauran tajiran na ‘yan musu wani abu, suka yi ta godiya suna murna, suka yi ta yi mini addu'a suka ce, mun rantse da Allah ka zama da shi mai yawan, mun rantse da Allah ka zama da shi mai yawancin rai. Ai babu mahalukin da ya taɓa shiga wannan kwari ya fito da rai sai kai. Tajirai da yawa sun gwada shiga da kwanduna wajen ɗiban lu'ulu'u, amma babu wanda aka ƙara jin ɗuriyarsa. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kuɓutar da kai. Da dare ya yi ba mu isa gari ba sai muka samu wuri muka kwanta. Ina cike da farin cikin kuɓuta daga kwarin macizai da kuma tsibirin tsakiyar teku da babu ɗan adam ko ɗaya. Yanzu kuwa ga ni cikin karkara tare da mutane ‘yan uwana. Na ƙara gode wa Allah. Bayan gari ya waye, rana ta fito ta watsa haskenta bisa ƙasa da duwatsu. Muka ci gaba da tafiya tare da tajirai. Wannan ƙasa cike take da duwatsu da kwazazzabai, kowane kwari kuwa cike yake da macizai. Muna cikin tafiya muka iso ga wani tsibiri mai cike da bishiyoyin kafur. Kowace bishiya ɗaya mutum 100 na iya zaunawa ƙarƙashinta ya sha inuwa saboda girmanta.
Tajirai suka gaya mini cewa daga cikin waɗannan bishiyoyi ake fitar da kafur. Yadda ake ɗibarsa kuwa shi ne, sai a soka wa itacen wani ƙarfe mai hanya a tsakiyarsa, a sa ƙarfen cikin gora, ruwan itacen zai ta biyowa ta cikin ƙarfen yana shiga cikin goran. Da haka sai a cika goruna masu yawa daga bishiya guda. Idan ruwan ya taru da yawa sai ya daskare kamar danƙo, shi kenan kafur ya samu. Sai dai daga nan kuma itacen zai mutu ya zama ƙyaure, sai a sare shi a yi iccen wuta. Haka kuma a cikin wannan tsibiri na itacen kafur, na ga wasu dabbobi tika-tika suna kiwo. Tajirai suka ce mini dabbobin nan su ake kira karkanda, suna da girma sosai, jikinsu kamar na raƙumi, amma sun fi raƙumi girma nesa ba kusa ba. Ƙafafunsu gajeru ne ƙwarai, a tsakiyar kansu daga can gaba suna da ƙaho guda ɗaya tal mai kauri da tsini, ya ɗan lanƙwaso baya kaɗan, amma baya da tsayi sosai. Suna cin ciyawa da ganyen itatuwa kamar ɓauna da saniya. Na taɓa ji fatake da alhazai na cewa wannan dabba mai suna karkanda tana iya tsire babbar giwa da ƙahon nan nata, ta yi ta yawo da ita bisa ga kanta tana kiwo ba tare da ta damu da nauyinta ba, har sai giwan nan ta mutu ta fara ruɓewa. Idan rana ta nika kitsen giwar sai ya dararo ya shiga cikin idon karkanda, wannan shi zai yi sanadiyyar makancewarsa. Sai ya yi kwance a bakin teku. Daga nan kuma idan tsuntsun nan mai suna Rikki ya fito farauta ya ga wannan makahon karkanda a kwance, sai ya fauce shi duk da giwar da ke bisa kansa ya kai wa ‘ya'yansa su yi kalaci.
Totoo.
Kun fa ji ikon Allah. Duk dai a cikin tsibirin kuma na ga wasu irin shanu da babu kamar su a wannan ƙasa tamu da muka iso cikin gari. Na sayar da wani abu daga cikin lu'ulu'un da na samo, na sayi irin hajar ƙasar, wadda na tabbata idan na dawo da ita gida zan samu riba mai yawa. Na sayi dabbobi na lafta musu hajata, na bi ayarin fataken wannan ƙasa, muka riƙa bin ƙasashe muna saye muna sayarwa. Na ga abubuwan mamaki iri-iri, na ga ƙasashe daban-daban da al'adunsu. Kwanci tashi har Allah ya kawo mu birnin Basra. Bayan na huta kwana biyu sai na bi wasu fatake muka nufi Bagadada gidan aminci. Na sadu da ‘yan uwa da abokan arziki, na rarraba sadaka da kyaututtuka ga mabukata, na rarraba wa abokaina dukiya mai yawa. Na koma ga ɗabi'ata ta cin abinci mai kyau da abin sha, na riƙa sanya tufafi na alfarma ina kece raini. Na manta da duk wasu wahalhalu da na sha a baya, na kasance babu wata damuwa a cikin raina. Mutane kuwa suka yi ta zuwa suna yi mini barka, ni kuwa ne ta ba su labarin abubuwan mamakin da na gano a cikin wannan tafiya tawa. Suka yi ta mamaki da jin wannan labari. Wannan shine ƙarshen labarin tafiya ta ta biyu a cikin teku, in ji mai gida. Insha Allahu gobe zan gaya muku labarin tafiya ta ta uku a cikin teku wadda tafi wannan hatsari da ban mamaki. Sindbad ɗan dako da shauran tajirai suka yi mamakin wannan labari na Sindbad mai teku. Daga nan aka kawo musu abinci da abin sha suka ci suka ƙoshi. Mai gida ya kawo dinare 100 ya ba ɗan dako ya sallame shi. Ɗan dako ya karɓi kuɗi ya yi godiya ya nufi gida cike da mamakin labarin da takwaransa Sindbad mai teku ya bayar. Ko da ya isa ga gida dare ya yi, bayan ya yi sallah sai ya kwanta yana Allah Allah gari ya waye ya koma gidan tajirin nan domin ya ji labarin tafiyarsa ta uku. Gari na wayewa kuwa bayan Sindbad ɗan dako ya yi sallar safe sai ya nufi gidan Sindbad mai teku. Aka yi masa iso ya shiga ya zauna a ɗakin shaƙatawar mai gida. Can jimawa kaɗan sai gashi ya fito. Bayan ya zauna sai suka gaisa da juna, suka jira kaɗan har shauran tajirai suka iso. Bayan an kawo musu abinci sun naɗa sun kora da abin sha mai daɗi, zuciyoyinsu suka yi fari, fuskokinsu cike da annashuwa. Mai gida ya dube su ya ce, "Ya ku abokaina, ku saurari labarin da zan baku domin ku tabbatar da cewa ikon Ubangiji shine iko, kuma Ubangiji shi kaɗai ya san adadin abubuwan mamakin da ya ɓoye a cikin wannan duniya tamu." Mai gida ya ci gaba da labarinsa.
Tafiyar Sindbad ta uku a cikin teku. Kamar yadda na faɗa muku jiya, na dawo gida daga tafiya ta biyu da ɗimbin dukiya fiye da tafiyar farko da na yi. Allah ya ƙara wadata ni da dukiya fiye da wadda mahaifina ya bar mini gado, wadda na ɓarnatar da farko. Na zauna cikin daɗin rai da kwanciyar hankali, na manta dukkan wahalhalun da na sha a baya. Ina nan zaune kan haka, kun san zuciya da ɗebe-ɗebe. Ran nan sai na ji babu abin da nake sha'awa irin na sake shiga cikin duniya, in ga ƙasashe da al'adunsu, daga nan in ɗan taɓa fatauci. Na sayi kayayyakin da zan yi wannan tafiya da su, na ƙulle su wuri guda, na yi bankwana da ‘yan uwa da abokai, na nufi birnin Basra. A can na sami wani babban jirgin ruwa zai tashi da fatake. Na yi wa Madugu magana, na biya kuɗi aka saka kayana, na shiga jirgi tare da shauran fatake. Kowa ya zauna bisa kayansa, jirginmu ya tsunduma cikin teku. Bayan mun yi addu'o'in neman kariya da neman sa'ar wannan tafiya daga Allah Maɗaukakin Sarki, muka yi ta keta ruwa daga wannan teku zuwa wancan teku, daga wannan tsibiri zuwa wancan, daga wannan birni zuwa wancan, babu haɗari ɗaya da ya same mu. Muka ci gaba da saye muna sayarwa a duk birnin da muka sauka. Wata rana muna cikin tafiya a teku, ashe ba mu sani ba, iska ta kwashi jirginmu ta canja masa hanya. Ba mu ankara ba sai muka gan mu cikin wata teku mahaukaciya, raƙuman ruwa na ta toroko kamar jirginmu zai kife. Sai muka ga Madugu yana ta nazarin wannan teku da muka shiga. Ya duba dama, ya duba hagu, ya tada kansa ya yi duba nesa, sai muka ga ya fara salallami yana tafa hannuwa. Daga nan sai ya fashe da kuka, ya tuɓe rawaninsa ya jefar a cikin ruwa, ya riƙa marin fuskarsa yana tsige gemanya tasa. Da ganin haka sai hankulanmu suka tashi, muka tambaye shi, ya Ra'isu, me yake faruwa ne? Ku sani ya ku ’yan uwana, iska ta canja mana tafarki, mun bar teku mai lafiya, mun faɗa cikin teku mai haɗari. Gaba kaɗan za mu isa ga dutsen da ake kira Zugibu. Yana bisa wani tsibiri wanda babu komai a cikinsa sai waɗansu irin manya-manyan halittu masu gashi kamar birai. Babu wani mutum da ya taɓa zuwa wannan wuri ya tsira da ransa. Ni kam tuni na yi bankwana da rayuwata. Sai ya ci gaba da kuka kamar ɗan yaro. Madugu na gama mayar da jawabi sai jirginmu ya tsaya a bakin gaɓar wannan tsibiri. Kafin a yi haka sai muka ga birrai sun kewaye jirginmu kamar ƙuda. Waɗannan birrai abin tsoro ne, dukkan jikinsu lulluɓe ke da baƙin gashi, baƙi ƙirin kamar gawayi, idanunsu launin rawaya da matsatsar fuska mara kyan gani, baƙi wuluk, ga su ‘yan ƙanana kamar ‘ya'yan karnuka, suna ta wata irin magana da junansu. Allah kaɗai ya san abin da suke cewa. Muka ji tsoron mu far musu da kisa, domin idan muka fara kisansu to kuwa za su yi mana taron dangi, don kuwa an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Muka yi tsuru-tsuru muna jiran mu ga yadda biran nan za su yi da mu. Bayan sun gama magana da junansu sai suka taru kamar birai 100, sai su cicciɓi mutum guda daga cikinmu su fitar da shi daga cikin jirgi su ajiye shi bisa tsibiri. Haka suka yi duk suka fitar da mu daga cikin jirgin. Daga nan sai suka faɗa cikin jirgin gaba ɗayansu suka tuƙa suka tafi duk da kayanmu. Ba mu san inda suka nufa ba, suka bar mu nan tsaye muna karanta wasiƙar jaki. Muka kasance cikin tsibiri muna ci daga ‘ya'yan itatuwa, muna sha daga ruwan koramu. Wata rana muna yawo cikin wannan tsibiri sai muka hango wani gini daga can nesa kamar gida. Sai murna ta kama mu, wataƙila mu iska mutane a cikin wancan gida da muka hango. Muka nufi wurin da sauri har muna tuntuɓe, ashe ba mu sani ba za mu kai kanmu ne ga halaka. Da muka isa kusa ga wannan gini sai muka ga ashe duk girmansa ɗaki ne ɗaya ƙwal. Wannan ɗaki ba irin ɗakunan da muka saba gani ba ne, ɗaki ne babba mai tsayi, an gina shi da dutse, an zagaye shi da dogayen katangu. Yana da wata babbar ƙofa wadda sai raƙumi ya shiga da mutum yana tsaye bisa bayansa ba tare da mutumin ya sunkuyar da kansa ba don tsawonta. Ƙofar na da gambu ɗaya da aka yi da iccen marke, an raba gambun biyu daga tsakiya ya zama marufi biyu. Muka je bakin ƙofar muka tura gambun sai muka ga ya buɗe. Ba mu yi wata wata ba sai muka kutsa kai cikin ɗakin.
Wannan ɗaki babba ne don girmansa, raƙuma kamar 50 na iya kwanciya cikinsa ba tare da wani ya taɓa jikin ɗan uwansa ba. A cikin ɗakin muka tarar da wani dogon dakali mai faɗi na dutse, sa'an nan kuma a bangwayen ɗakin an sassarƙafe kayan girki da na cin abinci, irin su tukwane da akusa da goruna, ga kuma murhun wuta kusa ga murhun. Duk ƙasusuwan dabbobi ne bargaje, amma ba mu ga wani mahaluki ba a cikin wannan ɗaki. Muka cika da mamakin wannan abu, matuƙar mamaki. Muka zauna bisa dandamalin nan na dutse da yake a gajiye muke taɓis, sai muka ɗan kwanta domin mu huta. Sai kuwa barci mai nauyi ya ɗauke mu. Muka yi ta sharar barci tun da rana har maraice ya yi ba mu farka ba. Muna cikin barci sai muka ji kamar ƙasa na girgiza. Muka farka a firgice, muka yi zaune zuru-zuru, ƙasa kuwa ta cigaba da girgiza kamar za ta tsage. Muka riƙa jin hayaniya da hargowa da tankiya ta nufo ɗakin da muke ciki. Ba zato ba tsammani sai muka ga wani irin mutum shirgegen ƙato mai tsawo kamar iccen dabino ya shigo ɗakin. Jikinsa baƙi ƙirin da gashi ko'ina ya rufe jikin, idonsa ɗaya tsakiyar goshi jajawur kamar garwashin wuta, bakinsa wagege kamar bakin rijiya, fatun leɓɓansa kuwa kamar na raƙumi, sun sauko har bisa ƙirjinsa da haƙori zaro-zaro kamar ƙasusuwa, kunnuwansa kamar na giwa don girmansa, sun sauko har bisa kafaɗunsa. Ya shigo riƙe da wani busasshen iccen wuta, ƙumbunan hannunsa kamar na zaki. Da ya shigo sai ya mayar da ƙofa ya rufe garam, yayin da muka ga wannan shirgegiyar halitta don mun tabbata ba mutum ba ne. Sai hankalinmu ya tashi saboda tsananin tsoro da firgita, sai muka zama kamar matattu. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Hikayar Sindbad Mai Teku da Sindbad Ɗan Dako, wanda wannan littafi an ciro shi ne daga cikin labaran dare 1001, sabuwar fassarar Professor Ibrahim Malumfashi, Ɗanladi da Haruna da Bukar Mada, wanda kuke sauraro daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.